أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 22 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 11 ga watan Zulqa'ida hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1442. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani nan ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul An'ami, wato aya ta 97, kamar yadda Malam Musa Hassan zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله
Suratul An'am, mu je, mu je, mu je.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Allah dai yana nan yana ci gaba da bayanin kansa don mai imani ya ƙara imani, ya gane babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa huwa alladhi, shine dai Allah, allazi ja'ala lakum an-nujuma, wanda ya halitta taurari kuma ya sanya muku su ku amfana da su, litahtadu biha, don ku gane hanya da su taurarin, ku gane gabar, ku gane yamma, ku gane kudu, ku gane arewa. Fi zulumatil barri, a cikin dufai na tudu. Idan kun duba taurare za ku iya alamu da su, don ya ce wa alamatin wa bin najmi yahtaduna. Ga alamomi da yawa, sannan da taurarin kuke gane hanyoyi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal bahari, haka nan za ku gane gabar da yamma da kudu da arewa a cikin dufai irin na kogi. Allah ya mana wannan ni'ima. Allah ya ce kadi haqiqa fassalnal ayati, ay bayyannal ayati, mun bayyana ayoyin nan na Alqur'ani, mun bayyana hukunci hukunci iri iri, li qaumi ya'lamuna, ga mutane masu sanin Alqur'ani ne. Sai ya ce
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع. قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Wa huwa alladhi, shi dai Allah nan mai wannan Alqur'ani, alladhi shine wanda ansha'akum ay khalaqakum, ya kago halittanku, min nafsin, daga numfashi, wahidatin, guda ɗaya tallin tal, shine Annabi Adamu alaihi salam. To da ya halicce ku kuka watsu a bayan ƙasa, fa mustaqarrun, kowace numfashi tana da inda take zaune. Yau ga mu a Kaduna, wasu ƴan adam kuma suna can a wasu wurare. Wa mustawda'un, kuma kowace rai tana da inda za ta yi ban kwana ta bar duniya ta koma lahira. Wani ba a garin da yake zaune ba zai mutu, sai ya yi tafiya. Wani daga mata aziya zai tafi, in ya je sai a ce a can shi ma ya mutu, ƙasar tana can. To Allah ya ce shi ya san waɗannan wurare gaba ɗaya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Allah ya ce babu rai da ta san a inda za ta mutu, ba ta sani ba. Qad haqiqa fassalna al-ayati, ay bayyana al-ayati wal ahkam. Mun bayyana ayoyi, mun bayyana hukunci iri-iri a cikin Alqur'ani nan, li qaumi yafqahun, ga mutane masu fahimtar Alqur'ani. Sai kana sauraron Alqur'ani zaka gane irin wayannan. Sai ya ce
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء.
Yace
فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا.
Yace mana
نخرج منه حبا متراكبا.
Na'am.
ومن النخل من طلعها قنوان دانية.
وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه.
Yace.
انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه. إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Wa huwa alladhi, shi dai Allah ne. Mana Allah yana bayyana mana kansa. Wanda dai yayi ganganci bai bauta masa, bai riƙe littafinsa ba, wala da gangan yayi. Wa huwa alladhi, shine dai Allah, anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama. Malam, banda Allah babu wanda yake da wannan. Fa akhrajna bihi, Allah ne da muka saukar da ruwan, da ruwan ne muka fudda na bata kulli shay'in, tsirrin dukkan komai ba a ware ba kawai. Inji Allah tabaraka wa ta'ala. Fa akhrajna minhu khadiran, sannan da ruwan ne muka fudda wato khadiran, koren abu. Shi in ka gan shi da kore lokacin nunansa kenan. Ga sunan ɗanyen kaya, in ka zo ɓangaren ɗanyen kaya duk ana kiransa khabarawat, har tumatir, tattasai da makamantansu da irin waɗannan abubuwa, ayaba, gwaiba, lemo, irin waɗannan ana kiransu khabarawat. Irin waɗannan duk Allah ce da ruwan ne muka fitar muku shi. Nukhriju minhu habban, kuma da ruwan muke fitar da habban, wata ƙwaya, mutarakiba, mai hauhawan juna. Ka je ka duba zangarniyar gero ka gani, ka duba zangarniyar masara, idan ka zo ɓangaren ayaba ka je ka duba ayaba yadda wani ke ɗoruwa akan wani. Wa minan dakhali, haka nan daga dibinai kuma su ma da ruwan muka fitar muku da shi, min tal'iha, ku dubi nonnunanta, zaka samu inuwa tuta daniyatu, makusanciyar juna, sun tattara ɗaya suna tankare da juna, wannan tuta daban, wannan tuta daban, amma suna haɗe a buɗe cunkus, in ji Allah. Wa jannatin, kai ba a lissafi ma, da ruwan ne muka tsira muku gonannaki irin daban-daban, min a'anabi, gonakin inabi, wa zaituna, da gonan zaitun, war rumman, da rumman karun kenan, mushtabihan, masu kamata wajen ɓangaren launi, wa ghaira mutashabi, ba sa kamata ɓangaren ɗanɗano. Wani kore ne dukansu gaba ɗaya, amma in ka taɓa sai ka ji kowanne nasa launi ya tafi gidansa daban, bai kama da ɗan uwansa ɗan uwan. Allah ya ce unzuru, ya ku mutane da aka yi wannan domin ku, unzuru, ku je ku duba, ku leƙa, ila samarihi, zuwa ga ƴaƴan itatuwan nan da duk aka ambata, ku kalla, idza asmara, idan yayi ƴaƴan, wa yan'i, kuma ya nuna. Sai mi kenan? Sai ci malam. Ashe duk wanda ya ki bauta wa Allah ko ya ki bin saƙon wannan Qur'ani nasa da yayi ganganci, za su game da Allah. Inna fi zalikum, lalle a cikin wannan duk abin da aka gaya muku da abin da aka muku nan, la ayatin, akwai ayoyi abin lura, amma ne qaumin yu'minuna bil qur'ani, ga mutane da suke imani da alqur'ani. Shi wanda bai imani da alqur'ani ko ba inda ma ya dame shi, yau bai san ma wanda ya masa wannan abu ba, balle ya mai da shi mutum. Sai ya ce
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
Yau ba kaji ba, yanzu aljanu su suka yi wannan abubuwan da duk Allah ya lissafa, amma waje alulillahi shuraka aljinna, sai suka sanya wa abokan Allah abokan tarayya aljinna na aljanu, wa khalaqahum, alhali shi ya halicce su, wawu wawul ayi, alhali shi ya halicce su, babu wanda ya halicci aljanu sai dai Allah, in ji Allah. Kuma wa qarrabu, mala Musa, tunda ka tsare mana karatu mu sai mu je mu tsare dangaya. Wa qarrabu lahu banina, kuma sun kakkago wa Allah ƴaƴa maza, wa banatin, da ƴaƴa mata, bi ghairi ilmin, ba tare da sani ba. A ina suka taɓa jin Allah yayi aure? A ina suka taɓa jin Allah yana da mata? A ina suka taɓa jin Allah yana da ƴaƴa? Wannan duk ba su da sani akan wannan, ƙarya suke. Subhanahu, sarki ya tabbatar ma Allah. Yau a waye gari a ce Allah ga dan Allah, kai Allah ya kuru, sai dai a ce ga ƴaƴan mutane. Wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka, amma ya sifuna gabarin duk abin da suke siffanta. Allah ba mutum ba ne, bai kama da mutum kowane ɓangare. Sai ya ce
بديع السماوات والأرض.
Yace
أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Allah ya ce badi'us samawati, Allah shi ya kago halittar sammai. Badi'u ba a taba yi ba, wani bai taba kagowa ba, balle Allah ya gani ya ce bari na yi irinsa. Shi ya fara kago abin ba shi. Malam, kun hikima wajen Allah. Ya kago sama ya shirya ta a sammai, wal ardi ya kago ƙasa ya shimfiɗa ta a ƙasa. Anna yakunu lahu wal mai irin wannan mulki da fawa da kudura, to ta yaya zai kasance a gare shi, ko me zai yi da shi? Walam takul lahu sahiba, ko ma da za a riki dan, to shi bai da mata, sai an yi aure an sadu ko sannan a yi, to shi bai da matar kwata kwata. Kai, wa khalaqa kulla shay'in, Allah shi ya halitta dukkan komai. Don shi yasa ya ce law aradana an nattakhidha lahawan lattakhadnahu min ladunna. Lahawan din da ne, da muna so mu kaje kira dan ma wasa kawai, da muna so mu riki irin wannan wasa a ce wannan ƴaƴanmu ne, Allah ce da daga wajen mu za mu yi abin da musamman, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya koru daga wannan. Wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah shine masani ga dukkan komi, inji Allah. Yace
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Zalikum, wancan wanda ya muku wannan maganganu ya faɗa muku mukaminsa, kuma sannan ya halitto muku ƙago abubuwan da kuɗin da abun da kuke ci, Allahu shine Allah. Rabbukum kuma shine mahalicinku, abun bautanku. Kuma a wajen bautan la ilaha, ba wani wanda za a bauta wa abin bauta sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, illa huwa, sai shi. Kai, bari a gaya muku ma ɗan muku, khaliqu kulli shay'in shine mahalicin dukkan komi. Saboda haka fa'u ɗin nan kenan, fa'budu masa, ku bauta masa. Wa huwa, shi Allah, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komi, wakilun, shine ke kiyaye da shi, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
La tudrikuhu al-absar, Allah mai wannan fawa, mai wannan ƙarfi, mai wannan iko, la tudrikuhu al-absar, kuma ido mai ganin abu ya siffanta shi ya ce fari ne ko baki ne ko ja ne ko kai wannan kyakkyawa ne ko baki, la tudrikuhu, ba ta riskansa. Yau balle ka ce kai Allah nan da kyau yake, ina dan adam ba kai saka gan shi balle ka siffanta, domin duk abin da ido ya gani shi kuma al'adarsa kenan, to sai ya siffanta shi. In dai zai gan shi, ko dai ya ce kai wannan abu akwai haske da yawa misali, ko dai a ce a kai wannan abu kyakkyawa ne, in dai ido zai gani to zai siffanta shi. Ko Allah ba a misalta shi da komai. Don haka sai tun da wuri ma ya ce la tudrikuhul absar, ai an huta, idon ba ta riskansa ta gan shi. Wa huwa, shi dai Allah, yudrikul absar, shi ke riskan idanu ya ga halin da mai idon yake ciki. Wa huwa latifu, Allah shine mai tausasawa. Idan ba don tausasawan Allah ba, da wasu ba su ci tuwo ba, ɗan uwa musulmi mai ƙwarai da gaske. Al khabiru, masani ga komi, masani ga bayinsa, mai ba su labarin in kiyama ta tsaya. Sai ya ce
قد جاءكم بصائر من ربكم.
Na'am.
فمن أبصر فلنفسه.
Ya ce mana.
ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Qad, Allah ya ce haƙiƙa ja'akum basairu min rabbikum. Haƙiƙa tabarau gilas wanda za ku sa a idonku ya gani ya zo muku daga Ubangijinku. Kaji basara kenan, sunan gilas kenan na ƙarin idanun nan. ‘Yan uwa musulmi, kun ji yadda Allah ya kira Alƙur'ani. Ashe in idonka baya gani, in dai kai imani da Alƙur'ani zaka ga hanyar wuta, zaka ga hanyar aljanna. Sai ka zaɓi wanda tafi maka kyau, ‘yan uwa musulmi. Wato wannan ya zo min rabbikum, daga Ubangijinku. Faman absara, wanda ya sa wannan gilas ya gani, fali nafsihi, sakamakon imani da abin da ya gani nan to zai dawo kansa ran kiyama, shi yake bukatan aljanna.
Wa man amiya, wanda kuma ya aminta ya ki amfani da wannan abun da mai ƙara ganin nan, to fa alaiha, duk abin da ya ɗiba na rashin imanin sa ran kiyama kansa zai dawo, ɗan uwa musulmi. Wa ma ana alaikum bi Hafiz. Annabi ya ce wa ma ana alaikum, ni ban kasance a gare ku bi hafizin mai kiyaye abin da kuke yi ba, lasta alaihim bi musaitirin, kuma sannan ban zamo a kanku mai tilasta kuma iyaka na mai wa'azi. Sai ya ce
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Wakazalika, kamar yadda dai kuka ji irin wannan bayanai dalla-dalla daga Allah kuma ta bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, nusarrifu al-ayati ay yubayyinu al-ayati wal ahkami wal a'jabi. Haka nan muke bayyana ayoyi da hukunci hukunci da abubuwan abun mamaki annabi. Wal yaqulu, don su wanda aka aiko su, wanda aka aiko ka zuwa gare su, su ce darasta, da kansu su tabbatar ka karanta wa musu wannan alqur'ani. Annabi bai koyi ba, ya karanta. Wali nubayyinahu, kuma don mu bayyana shi liqaumin, ga mutane, ya'lamuna, masu sanin shi alqur'ani din, mu bayyana musu shi su gane gaskiya su gane ƙarya. Sai Allah ya ce
اتبع ما أوحي إليك من ربك.
Ya ce mana
لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Ittabi, annabi Muhammadu kenan. Sallar kun ji wani umarni mai ƙarfi wanda Allah sa yake bashi bayan ya bashi alqur'ani, ya ce ittabi, kabi annabi Muhammadu, ma uhiya ilayka, abunda aka maka wahayinsa, min rabbika, daga Ubangijinka, huwal qur'anu, shine alqur'ani. La ilaha, sama da ƙasa, gabar da yamma, ɗan uwa musulmi, kudu da arewa, babu wani abun bauta mai tsara doka a yi a bari kamar yadda ya zo a cikin alkur'ani nan, illa huwa, sai shi kaɗai Allah. Wa a'rudi, annabi Muhammadu, ka kauda kai anil mushrikina, gabarin mushrikai, duk abin da suke maka na zagi da izgili, wato da kuma laƙaba maka mummunan laƙabi wanda kowa baya son sa. Annabi Muhammadu, kar ka damu, wa a'rudi anil mushrikina, ka kauda kai daga mushrikai. Yaya za ka riƙe alqur'ani mushrikai ba su zage ka ba? Ai ba zai yiwu ba. Sai ya ce
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
na Walau sha Allah, da Allah ya ga dama, ma asharaku, ai da ba su yi shirkan ba. Allah bai so su shiga aljanna ba, Allah bai so su samu ni'ima su ba ranar kiyama. Wa ma ja'alnaka alaihim hafiza. Annabi Muhammadu, kai ba mu sanya ka a kansu hafizan, ka kiyaye aikin da suke bayan kayi wa'azi ka je ka sa musu ido ka ga menene suke yi ba. Wa ma anta, kuma kai baka zamo annabi Muhammadu alaihim akan su bi wakil, wakili ne mai tilasta su bayan kayi wa'azi ka tsaya ka ce to dole kowa sai yayi, ba mu saka wannan ba ya Rasulullahi. Iyakan ka kai wa'azi ka ƙyale mu da su. Yace
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Yace mana
كذلك زينا لكل أمة عملهم.
Yace
كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, idan kun zo yin wa'azi, wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, kar ku zagi abin da suke bauta masa koma bayan Allah ɗin nan. Idan kun zagi allolinsu, gumasanku na sassaƙa ne ko na mutane ne ko na duwatsu ne, to su fa in sun tashi ramawa, fa yasubbullaha, za su zagi Allah ne direct. Malam Allah ku ji. Adawa don ƙiyayya da gaba bi gairi ilmin, ba tare da ilimin sanin abin da ake yi ba. Kazalika, kamar yadda kaga annabi Muhammadu, idan ka zagi gumakansu, su kuma su zo su zagi Allah, suna ga sun rama. Zayyana li kulli ummatin amalahu, haka muka ƙawata wa kowace al'umma aikinta. Kaji mala, in ka taba gumakansu kamar ka taba Allah, Don haka su ko in sun zagi Allah sun huce kenan. Malam, kaji yadda aka kawo, suna ganin gumakansu daidai ne da Allah. Kai bas Allah ma bai kai su ba. Dan kuwa musulmi, sun masannan ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu dai, marji'uhum, makomansu take. Fa yunabbi'uhum, kuma zai ba su labari bima kanu, da abin da suka kasance ya'maluna, suke aikatawa fi duniya, a nan duniya. Sai ya ce,
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها.
Ya ce mana,
قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Allah ya ce wa aqsamu billahi, sun rantsuwa da Allah, jahada aymanihim, matuƙar rantsuwansu. Akan me suka rantse? Suka ce la in ja'atkum ayatun, lalle idan wata mu'jiza ta zo musu bayan Allah ya ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, suka ce to idan mu'jiza ta zo musu irin yadda aka ba annabawa, la yu'minunna biha, za su imani da wannan mu'jiza. Qul, Allah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ka gaya musu, innamal ayatu, lalle zuwan mu'jiza ko kuwa mu'jizozi a inda suke, inda Allah, suna wajen Allah. Sai ya ga dama ya ba kowane annabi mu'jiza. Kai wa ba mana ana an nursila bil ayati illa an kadzaba bihal awwal. Abun da ya hana mu saukar maka da waɗannan mu'jizoji da suke nema bayan Qur'ani da muka baka, illa an kadzaba bihal awwal, sai don mun ba na farko sun ƙaryata. Wa ma nursilu bil ayati, mu kuma idan muka aiko annabi da littafi, kuma sannan aka nemi wato mu'jiza bayan littafi an ki imani da shi, to ba ma aiko wannan mu'jiza bayan littafi illa takhawifa, dai don tsoratarwa. A faɗa musu cewa an ba da littafi kun ki imani, kuma kun nemi mu'jiza, an kawo mu'jizan ba kun ki imani, to me kuke so? Allah ya ce daga nan sai halaka wa inji Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce kul innamal ayatu indallah wa ma yushirukum, wa menene ke sanar da ku yake ba ku alama annaha, lalle ita wannan mu'jiza, idza ja'at, idan ta zo, su makiya Qur'ani nan tunda suka kishi da farko, to ko mu'jizar ta zo, la yu'minuna, ba za su yi imani da ita ba. Qur'ani ne ba sa so kawai. Sai ya ce,
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة.
Ya ce mana,
ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Wa nuqallibu afidatahum, Allah ya ce muna jujjuya zukatansu, wa absarahum, da idanunsu, wato ba su tsaya gu ɗaya ba, balle zuciyar ta yi tunanin gaskiya shine alqur'ani. Idanun bai tsaya gu ɗaya ba, balle ya kalli alqur'ani. Haka za mu ta jujjuya kama lam yu'minu bihi awwala marratin, kamar yadda farkon al'amari ba su yi imani da shi ba, ya inji Allah. Wa nadaruhum, Allah ya ce muna barin su dai fi dughyanihim, a cikin ƙetare iyakansu, ya amahuna, suna ta makanta, suna ta imuwa, da haka har su game da Allah, kiyama ta tsaya, ƙarya ta ƙare. Sai ya ce,
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Allah ya ce ya Rasulallahi da kuma biya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce bari muku bayanin makiyan Qur'ani. Walau harful imtina'i limtina'i wujuba, bisa kaddara annana mu nazzalna ilaihimul mala'ikata, mun saukar musu da mala'iku, mala'iku su sauko gaban su kiri-kiri su ba da shaida, su ce musu ku bi alqur'ani nan fa gaskiya ne. Wa kallama humul mauta, matattu su tashi daga kaburbura su yi magana da su, su ce daga lahira muke, Qur'ani nan gaskiya ne. Kai wa hasharna alaihim kulla shay'in, mu tara musu makomi na halitta a gaban su, kulan wa fi qira'atin qibalan ko Gaba da gaba ga su ga abubuwan nan na halitta, wanda bai magana ma, abin da baya magana nan dutse yayi magana, tsuntsu yayi magana, dabba ta yi magana, ta ce gaskiya ku zo ku yi imani da Alqur'ani, Qur'ani nan gaskiya ne. Allah ya ce gaskiya ko da an yi haka, ma kanu yu'minu, ba su zama za su yi imani da Alqur'ani. Iyakan shaida kenan. To wannan ya zaka yi imani da Alqur'ani? Imani da Alqur'ani illa an yasha Allah, sai Allah ya ga dama. Wanda duka gaishe ya imani to Allah ne ya ga dama. A zage shi yana ji, amma faɗa masa mummunan laƙabi yana ji. A zage shi yana ji, a masa musgunawa yana ji, yana riƙe da Alqur'aninsa. To wannan son Allah ne da ganin daman Allah. Walakin aktharuhum, sai dai mafi yawan su, yajhaluna, ay yajhaluna alqur'ana, suna jahiltan alqur'ani. Sai ya ce,
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Ya ce mana,
ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Wa kazalika, kamar haka ne dai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda kaga kai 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 sun yi imani da Alqur'ani nan, to ai ba kai kaɗai ba, haka nan ja'alna, muka sanya, li kulli nabiyyin alladhi ursila min Allah tabaraka wa ta'ala, haka muka sanya wa kowane annabi wanda aka aiko shi daga Allah, muka sanya masa ni aduwwan maki. Kowane annabi yana da maki. Wane ne makiyan annabawa? Wanda suka ƙi littattafansu. Wane ne makiyin Annabi Muhammadu? Makiyin Alqur'ani. Aduwan kuma muka sanya musu makiyan nan shaya'inal insi, daga shaytan, shaya'inal insi, daga shaytanun mutane. Sun fi ma sharri. Eh, a don wancan baka ganin su shaytanun aljanu ai. Eh, amma nan mutum kana ganin sa, shi zai je ya kulla maka makirci, shi zai je ya nemi yadda za a yi hallaka ka. Mana dan adam shi iya wannan shiri, dan uwa musulmi. To shara'inal insi wal jinni, shaytanun mutane da shaytanun aljanu, kowane annabi mun sa masa. Mi suke yi? Yuhi ba'dhum ila ba'din, shashin su na sako zuwa ga sashi, sashin su na magana zuwa ga sashi. Wani irin magana? Yace zukhrufal qawli, kawacecciyar magana ta ƙarya wanda aka mata fenti gurura, amma ta rudi ne, wanda duk bai sani ba in ya ganta sai ce shine gaskiya. Malam gashi nan da shi ake fama, dan uwa musulmi. Kawacecciyar magana, ba saukan Allah ba, ba littafin Allah ba, an ƙawata ta, akan ta sai a yaki, kuma akan ta sai a kashe ka. Walau sha'a rabbuka, da ubangijinka ya ga dama, ma fa'aluhu, da ba su aikata hakan ba, da littafin Allah ya ishe su. Allah ya subhanahu wa ta'ala ya ce fadarhum, ka ƙyale su Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wa ma yaftaruna, da abunda suke kirkirowa na ƙarya ba na Allah ba. Sai ya ce,
ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Allah ya ce me yasa sashi aljanu suke yi wa mutane maganganu na rudi, mutane su yi maganganu na rudi zuwa ga ɗan uwansu? Walitasgha ilayhi afidatul ladina la yu'minuna bil akhirati, don zukatan waɗanda ba sa imani da lahira, walitasgha ilayhi, don ta karkata zuwa ga maganar nan ta rudi da riƙe ta katakan kawo maganar Allah. Waliyardahu, don su yadda da wannan zance na rudi, wal yaqtarifu, don su kamfato mahum, abin da su muqtarifuna za su kamfato na laifi. Domin duk abin da ka riƙe ba Allah ya saukar maka da shi ba, ai ka kamfato abin da ba daidai ba, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce,
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Ya ce mana,
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Ya Rasulallahi, Ka kawo musu alqur'ani sun ki, sun nemi wani abu. To ka tambaye su ka ce afa ghayrallahi, yanzu wani Allah abutagi zan riƙa, abutagi zan nema, abutagi zan biɗa hakaman a matsayin mai tsara min hukunci yi ko in bari. Wa huwa allazi, gashi shi Allah nan shine wanda anzala ilaykumul kitaba, ya saukar muku da littafi alqur'ani kenan, mufassalan, wanda aka yi shi daki daki, aka yi shi fasali fasali. Dan uwa musulmi, cikin qur'ani ne akwai fasalin sallah, cikin qur'ani ne akwai fasalin aure, cikin qur'ani akwai fasalin zakka, cikin qur'ani akwai fasalin aikin haji, cikin qur'ani akwai fasalin gado, cikin alqur'ani akwai fasalin kyautata wa iyaye ɗan uwa musulmi, cikin alqur'ani akwai fasalin tauhidi. To me kake nema? Shi da Allah ya ce ya sauka da shi mufassala, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce falladina atainahumul kitaba. Allah ya ce annabi ba ma mutanenka kawai ba, falladina walladina atainahumul kitaba, waɗanda ma muka ba su littafi at-taura da injila kafin kai mu aiko ka alqur'ani, yahudu da nasaran, ya alamuna suna sani, suna tabbatarwa annahu lalle shi alqur'ani munazzalun, wanda aka sassaukar da shi ne min rabbika, daga Ubangijinka. Don mun dawo gida mu ce munzalun min rabbika, sauƙaƙe ne min rabbika, daga Ubangijinka, kuma bil haqqi, da gaskiya, aini tadbiqil haqqi alal ardi waja'a liyumtika alal haqqi. Qur'ani ya zo yayi magana akan gaskiya kuma don a tabbatar da gaskiya a bayan ƙasa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, idan duk duniya suka shakkan alqur'ani, don Allah ku ji. To sai Allah ya ce masa shi fala takunanna, kai kar ka kasance minal mumtarin alqur'ana, masu kokonto alqur'ani. Annabi Muhammad sai ya ce
وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا.
Ya ce mana
لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.
Ka riƙe Qur'ani katakan, an riga an gama, ba za a sake ba ko ba za a yi ba daga nan sai tashin kiyama. Babu wani mutumin da Allah zai sake masa magana tun da Qur'ani ya gama sauka har yau Allah bai magana da wani mutum a bayan duniya ba. Ɗan uwa musulmi, me son Allah ya riƙe Qur'ani, ko ba zai sake magana da kowa ba tun daga gama saƙon annabi Qur'ani ya gama cika. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tammat kalimatu rabbika, kalman Ubangijinka ta riga ta cika, an gama saukarwa, babu abin da ya rage tun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana nan da rai. Sidiqan, idan gaskiya kake nema tafi alqur'ani. Wa adalan, idan adalci kake so ka tafi alqur'ani, ka ajiye komi a yanda yake yana cikin alqur'ani, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. La mubaddila li kalimati, ko babu mai canza kalmomin Allah nan, ba za su canzu ba. Qur'ani Allah ya kare kayansa. Wa huwa sami'u, kuma Allah shine mai jin li aqwalikum, al alimu bi ahwalikum, masanin halayen. Sai ya ce
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله.
Ya ce mana
إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Ya Rasulullahi, ka riƙe Qur'ani katakam, kai ma mabiyin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka riƙe Qur'ani katakam. Yace Annabi bari in gaya maka, wa in tu'i, in ji Allah sa fa kenan, wa in tu'i, idan ka bi aksara mafiya yawan man fil ardi, waɗanda suke bayan ƙasa, mala aka tara Allah ya ce majority, yudilluka, za su ɓadda kai an sabilillahi, daga hanyar Allah. Domin mafi yawan mutanen duniya in yattabi'una, in bi ma'ana ma manfiya ce, ai ma yattabi'una, ba abin da suke bi illa zanna, sai dai zato. Mu kwatine maluman mustalah, maluman abin nan mustalahu da menene sun riga sun ce mana ai wato duk Qur'ani shine wa huwa masdarul haqq, shine masdari na gaskiya, alladhi la shakka fihi, wanda babu shakka a ciki, wala raiba fihi, babu kokonto a ciki. Allah suka ce duk abin da ba alqur'ani ba, suka ce furu'uz zanni ne, reshe ne na zato, a yi ko ba za a yi ba, cin abu kazan nan haka yake ko ba haka ba. Mala ai kaga haka yake abu inji Allah. Haka suka koya mana. Don haka idan ka bi su za su ɓadda kai, in yattabi'una ba komai suke bi ba illa zanna, sai dai zato.
Wa in hum, ba komai suke tafiya akan addinin su ba, illa yakhrusuna, sai dai kardado suke yi, nan ne ko nan, amma alqur'ani nan ne. Yan uwa musulmi, sai ya ce
إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
ya ce mana Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, mahaliccinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, huwa shine a'lam, mafi sanin, man yadillu, wanda yake bacecce, an sabilihi, daga kan hanyar Allah. Wa huwa kuma a'lamu, shine bas mafi sani, bil muhtadina, ga waɗanda suke wato kan shiriya tsakaninku da arna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce
فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين.
Allah ya ce fakulu, to an shiga wani fasali kuma, fasalin yanka. Fakulu, ku ci, mimma zikra smullahi alaihi, daga abin da aka ambaci sunan Allah a kansa aka yanka, to ku ci. In dai an ce bismillah an yanka abu, fakulu, to ku ci, inji Allah. Amma da sharadi, in kuntum bi ayatihi yu'minuna, idan kun kasance kuna yin imani da ayoyin Allah. Don ayar Qur'ani ce tace in an yi bismillah ka ci. To in kai imani da wannan nan ce duk abin da aka yi bismillah aka yanka to ka ci. Babu wani kame kame ma shi a wajen sa Allah. A kware da gaske, in ka ji kana kame kame kai ka rage. Sai ya ce
وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين.
Imana. Ya ce wa malakum, me ya same ku ko miye gadaran kun bi Allah sani kenan? Shi Allah ne ya ce in an ce bismillah an yanka abu ku ci. To wa malakum, menene gadaran ku? Allah ta'kulu, da ba za ku ci, mimma zikra smullahi alaihi, daga abun da aka ambaci sunan Allah a kansa aka yanka ba. Wai ba haramun kuke tsoro ba ne? Wa qad haqiqa fassala lakum, ai Allah ya muku bayani, ma harrama alaikum, abunda Allah ya haramta muku. Me kuke nema? Ya ce hurrimat alaikum almaytatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan naqihatu wa ma akala sabu illa ma zakaytum wa ma dhubiha ala al-musli wa an tastaqsimu bil azlami dhalikum fisqun. To me kuke nema? Haram dai kuke tsoro, Allah ce na riga na muku bayanin ta. Illa ma qurirtum ilayhi, sai abin da kuka bukatu zuwa gare shi. Na ce kar ku ci dabba da duk ta mutu a irin wannan halaye da Allah ya ƙirga a cikin suratul Ma'ida. Yan uwa musulmi, to illa ma qurirtum, kamar rago yayi musi, kana daji baka da abinci gabar da yamma, kudu da arewa, ka shiga matsi, shine qurirtum. Allah ya ce ka yanka ka ci. Shikenan magana ta kare. Amma kana da lafiyanka da abincinka, cin mushe haramun ne. Amma da zaran ka shiga halin kaka na kayi don tsaron ranka, Allah ce illa ma qurintum ilayhi, sai dai abun da aka buƙatar da ku zuwa gare shi, wato ya zama kuna cikin fi mahmasatin, matsananciyar yunwa, inji Allah. To wannan ya halatta ku ci mushen ne, amma ba ku da laifi, Allah ya gafarta. Wa inna kathiran, lalle da yawa daga cikin mutane, la yudilluna, suna bacewa, bi ahwa'ihim, da son zuciyarsu, bi ghairi ilmin, ba tare da sani ba. Ni ƙwarai kuwa malam, ai Allah ya kiyaye malam. Wahala mutum sai ya dora kansa wahala kankan. Lokacin da muke shegiya, wallahi a Gombe, matata zan kai ta gidan yayata fa, sai na sai biredi, na ce ban yafe mata ba in ta ci miyar gidan. Wayar uwata ce. Busasshen biredi na sai a na kunsa mata a jakanta. Na ɗauke shi a mashin na je na sauke ta ta ini, ba ta ci ba biredin, ta ci kuru ta sha ruwa. Gidan ƴan uwana.
Don Allah wa ya sani wannan aikin tsakani da Allah. Abba malam. Shi yanzu Allah ya ce wa malakum, mi ya same ku, mi ne gadaran ku? Allah ta akulu min ma zikra lahi alaihi, da ba za ku ci abin da aka kira sunan Allah aka yanka shi ba. In dai haramun ne, wa qad fassala lakum ma harrama alaikum. Allah ya muku bayanin abin da ya haramta muku. Daga baya duk abin da kuka haranta, kuka haranta wa kanku. Kuma abin da Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukum hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Kar ku tsara wa hasan ku, ku riƙa faɗan wannan abu halal ne, wannan haramun ne, don ku yanka wa Allah ƙarya. Malam da Allah ku ji. Malam musiba ne iri iri malam gatana. Allah Ubangiji ya kare mu. Allah ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka mahaliccinka Annabi Muhammadu, huwa shine a'lamu mafi sani bil muqtadir ga masu ƙetare iyaka wanda suke ƙetare ayoyin Allah. Sai ya ce lokaci yayi, alhamdulillah sai mu dakata nan. Abinda na fassara da kuskure Allah ya gafarta min, abinda kuma muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro na cikin gida da na ƙasashen waje, Allah ya tara mu a cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Allah muna roƙonka da tausayinka da rahamarka, Allah babu abin da ya gagare ka, Allah ka ɗauke mana wannan jarabta, ka zauna da wannan ƙasashe namu lafiya ya Allah, da ƙasashen maƙotanmu irin su Nijar, irin su kamar Allah Ubangiji ka zauna da mu lafiya. Allah wannan matsi da ake ciki da rashin ciniki, Allah Ubangiji ka ɗauke shi, ka dawo mana ciniki da walwalan kasuwanci, ka dawo mana da aminci Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu gama lafiya. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Mana Usman, barka alqur'ani. Amin, amin.
8 p.m.